Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 5 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Aliyu, kawunka ya ce zai kwana yau, ka je gida ka huta. Jiya san baka samu ka rintsa ba, ga gajiyar aiki. Gwaggo Salama ce ta yi caraf, ai ko yana ƙoƙari ma jiki da jini. Babu wanda ya kula ta tunda dama mama ta san halinta. To baba, bari mu tafi kar dare yayi, Allah ya ƙara afuwa. Juyawa ya kama hannun Afnan da ke tsaye suka nufi waje. Mama da Goggo suka rufa musu baya. Napep suka tara suka yi gida gaba ɗaya. Washe gari da safe karyawa kawai ya fice aiki. Yau ya samu ayyuka sosai don har an sallami baba da rana bai samu ya je ba, sun koma gida. Jabir bai samu ya zo ba, ya tafi makaranta. Ya tashi daga aiki har ma ya nisa ya ji ana kiran shi. Juyawa ya zuba wa Iliya idanu har ya ƙaraso. Wani ɓangare na mota riƙe a hannun shi ya miƙa mai. Aliyu, ka san wurin mu kwanan nan ɓarayi sun yi yawa. Ka taimaka ka tafi min da shi Ciranci, zan wuce yanzu an mana rasuwa. Rasuwar da ya faɗa ya sa ya zuciyar shi ta karye, ya sanya hannu ya karɓa. Ya ajiye ya je bayar akan in ya tashi zai biya ɗauka ya tafi da shi gida. Tunda duk hanya ce kan ya wuce Tudun Matawalle. A matuƙar gajiya ya shigo gidan, ajiyar Iliya kawai ya ajiye ya ɗibi kayan wankan shi ya shiga ciki. Ji yake duk gaɓoɓin shi na masa wani irin sarawa. Haka da ya cije ya ɗan saki fuska duk da babu wata fara'a sosai. Waje ya kan tabarma ya samu mutanen gidan, a hankali ya miƙa gaisuwa yana ɗan sakewa baba fuska. Baba, ya jikin? Shi ma cikin kulawa ya amsa. Afnan da ke zaune bakin murhu ce ta hanzarin miƙewa ta je ta karɓi botikin wankan ta nufi rijiyarsu. Tana jin shi yana gaida iyayen nashi ɗaya bayan ɗaya kan ya nufo inda take. Sannu yaya. Ɗan kallon ta yayi da gajiyayyun idanuwansa sai ya tuna yaran da ya je yawa lesin yau. Yaran ba sa jin magana dan sai da ya zane su yau ɗin ma. Ko me yasa wasu iyayen suke tarbiyyantar da yaran su sakaka haka? A yanda ya sa musu tsoro ya tabbatar gobe za su natsu sosai. Dan har magana ya da mahaifiyarsu mai ɗan tsawo dangane da yaran, kuma ta fahimce shi ta ba shi goyon baya 100%. Ta kuma ƙara da ta san ta yi kuskure amma tana fatan yanzu ta gyara tunda lokaci bai ƙure ba. Nano, kina lafiya? Bata amsa ba sai ci gaba da jan ruwan ta yi. Ta zaro hannunta ta saka za ta sake ja ya riƙe igiyar. Hakan ya sa ta ɗan kalle shi. Limshe idanuwa ya yi a lokaci da ya ware ya sauke su kanta. Ko ba faɗa ba ya san ta yi kuka. Gwaggo Salama ko? Murmushi ta yi. Bestie, babu komai fa. Albishir. Yana ƙarasa karɓar gugar ba don ya yarda ba ya ce goro fariƙal. Yau muka gama mock, saura muna exam ɗaya a school sai WAEC, NECO da JAMB. Ta ƙarasa cikin fara'a sosai wanda hakan ya saka shi ɗan murmusawa. Haka take ita, da matuƙar wuya ta kai abu har cikin ranta. Sam ba ta bari wani abin ya tsaya mata a rai matuƙar bai shafi halinta ba. Yana son zuciyarta a haka saɓanin shi da ya san yana da matuƙar riƙo. Inye Nana, an kusa gama saka uniform da farar safa. To ai my bestie, nursing school ma fa duk haka take. Ta faɗa tana kwaɓe fuska. Zai yi magana suka ji magana Gwaggo Salama kamar za ta tsaga gidan. Ta daka wa Afnan tsawa. To kurna uwar zuba, ba za ki bar mutum ya sarara ba daga dawowa ko hutawa bai yi ba. Haba dan Allah, kika san ma ko ƙila rabon shi da abinci tun kari? Wani irin banzan ɗabi'a ce wannan wai kike yi haka? Ɗan lamshe ido Haidar yayi, bai juya ba sai baba ne ya ce Salamu, kin fiye son ƙananun maganganu. Ai in dai Haidar ne ban taɓa ganin ranar da ya gaji da Afnan ba. Haka ita ma. Kika shiga tsakani ma sai dai ki ji kunya. To ma ina ruwanta da su? Ina ruwanta da su da suke maganganun su ma? Ina ruwanta da sa baki? Bare har ta daka musu tsawa haka. Mu da muke nan ma maganganun su ba su dame mu ba balle ita da take bakin madafa. To ina ruwanta da Allah, ita dama komai sai ta yi masifar da ta saba. Kawu ya karɓa tun kan babu ya ja numfashi da maganar da yake.
Juyawa Afnan ta ba tare da ta ce komai ba ta koma kicin. A lokacin Haidar ya ɗauki ruwan wankan shi ya shige banɗaki. Wata rana matan nan za ta iya ƙure haƙurin shi. Sallama ake dokawa daga bakin ƙofa, hakan ya sa kawu amsa ya miƙe yana cewa baba bari ya duba, kila maƙota ne suka zo mishi sannu. Akwai nefa don haka a gidan da haske tar. Daga zaure suka haɗe da mutanen, kusan su biyar ne. Ya miƙa musu hannu suka gaisa ya dube shi. Kai ne mahaifin Aliyu? Eh, matsayin mahaifi nake, ina fata dai lafiya. Lafiya ba lau ba. Sunana Shehu, ni ne shugaban wurin kanikancin Aliyu. To, kawu ya faɗa. A gaskiya a kwanakin nan gabaki ɗaya mun rasa gane kan wurin gyaran namu, an sako mu a gaba da ɗauke-ɗauke. Babu wanda ya isa ya yi ajiya na kayan mota ba a sace ba. To dama muna kan bincike, na san Aliyu tun bai kai haka ba. Hakan ya sa da su Iliya suka same ni da zargin shi ne, ban yarda ba gaskiya. Amma sanin halin mutum na iya canzawa ya sa muka sanya mishi idanu. Iliya kuwa yau ya ɗauki wani sashi na mota ya ba da ajiya, bayan ya taso ya zo ya karɓa ya taho da shi. Shi ya sa muka biyo shi tun kan ya sayar. Dan ba ma shi aka kawo gyaran motar ba, Salmanu aka kawo wa. Zancen banza kenan, Aliyu ne zai muku sata? Yanda ya magana da ƙarfi cikin wani irin kukula, kasancewar shi mai saurin fushi yasa duk su baba suka ji. Sauran kaɗan tiran abincin hannun Afnan ya kife. Ta yi hanzarin direwa, zuciyarta na wani irin tsinkewa. Tana jin numfashinta kamar zai bar jikinta. Kusan yanayi ɗaya suka shiga da mama da baba, tuni Salama ta isa zauren yayin da baba ya bi bayanta. Afnan dai ta kasa motsi har mama ma ta janyo mayafi ta yafa ta nufi zauren. Jikinta gabaki ɗaya rawa yake. Shi kuwa shi ɗin masumi ne da ba zai yi sata ba, mutum ne fa kamar kowa. Wani daga can gefe ya faɗa. Talaka ma sai faɗin rai da girman kai, ashe barawo ne, an ji jiki kuwa. Wani daga can gefe ya ƙara faɗa. Tuna hawaye sun wanke wa Afnan fuska, jin irin kalaman da suke jifan yayan nata da su. Mutunci kuka zo ku ci mana, ashe ba mu sani ba ko? To wallahi kun ci ƙarya, kun kwana gidan ƙarya. Ku tozarta mu duk da muna talakawa, sai dai ba titi kuka gan mu ba. Bare ku wulaƙanta mu. Fada sosai kawu Habu ya fara, baba ya riƙe hannun shi. Jin Oga Shehu na yi wa waɗanda suke magana faɗa akan ba abin da ya kawo shi ba kenan. Baya son jin bakin su. Yanzu kuna da hujjar ɗora wa babana irin wannan ƙazafin? Ƙwarai kuwa baba. Iliya ya gan shi a lokacin da ya fita da shi bayan ya ba da ajiya. Ya zo ya sanar da ni, muka je shagon mai shagon ya tabbatar da Aliyu ne ya bashi ajiya. Har a lokacin ban tabbatar ba sai da Aliyu ya zo ɗauka muka bi shi a baya har ya shigo gidan nan. Ni ban zo don tashin hankali ba, ba kuma tozarci ya kawo ni ba, kawai ya ba mu ɓangaren mota kuma ya dakata da aiki da mu na lokaci kaɗan har zuwa mu gani. San ba su san Aliyu na wurin ba don tun maganganun kawu na farko ya sanya jallabiyar shi. Ko da ya fito fita su mama ya riska, hakan ya sa ya bi bayan su. Sai ya tsaya daga baya idanuwan shi a rintse. Bari na wuce. Abin da ya faɗa kenan yana jin wani ɗaci na taso masa tun daga ƙasan zuciyarsa har kan harshensa. Gabaki ɗaya idanuwan shi sun rine, jijiyoyin kai sun fito raɗa-raɗa. Amma haka ya yi ƙoƙari ya kwantar da hankalin shi, can ƙasan ran shi Allah kaɗai ya san me yake ji. Ba a taɓa cin zarafin shi haka ba. Yaushe ma ya shiga mutane bari ya yi mishi irin wannan cin kashin. Me ya yi wa su Iliya da ba su da buri sai na ganin sun datse mishi hanyar samun shi? A hankali ya taka ya ratsa su ya buɗe ɗakin shi ya shiga ya ajiye abin wankan shi. Kan ya ɗauki ɓangaren motar ya fito. A gaban Oga Shehu ya ajiye suka saki salati. Banda iyayen shi da suka tsame a wuri guda. Rinannun idanuwan shi ya ɗago ya kalli Iliya. Hakika ka kasance mutum na farko da ya min abin da har duniya ta tashi ba zan taɓa mantawa ba. Sai dai na barka da wanda ya yi ni, kuma ya yi ka, kamar yadda gabaki ɗaya muka tsaya a nan ina matuƙar jin daɗi da tabbacin haka za mu tsaya a gaban shi ya mana hisabi. Ku ɗauka ku fice daga gidan nan. Ya ƙarasa yana nuna musu hanya. Yatsar da ya ɗaga sai rawa yake. Oga Shehu zai yi magana ya daka musu wani gigitaccen tsawa da har su baba sai da suka tsorata. Har abada bana fatan Allah ya sake haɗa fuskata da taku. Ku fitar mana daga gida na ce. Ɗauka suka yi dan sosai suka firgita, ba san yana iya juyewa haka ba. A nutsatse mai sanyi suka san shi, sai kuma rashin magana da suka yanke, girman kai ne da faɗin rai. Yanda ya tsatsare su da harnannin idanuwansa da suka ƙara girma ya sa har Oga Shehu bai ce komai ba, suka ɗauka suka fice.
Cikin rawar jiki ya sabule ya tsuguna a wurin gaban baba da hawaye ke sauko mishi. Ya kasa magana sai rawar da jikin shi yake yi. Tamkar wanda aka kaɗawa ƙararrawa. Mama ce ta isa ta dafa shi sai ya rintsa idanuwa, sautin kukan Afnan gabaki ɗaya ya ƙara birkita shi. Ji yake ina ma zai iya kukan da take yi. Me yasa su Iliya za su yi mishi haka saboda kawai sun ga yana aiki tuƙuru? Ba dare ba rana ba gajiyawa. Sun san menene yake yi wa aiki da jini da ƙarfi? Sun san kuɗin na isar shi ko baya isar shi? Hawaye ne ya gangaro mishi a daga kurmin idanuwan shi na hagu ya hanzarin ɗaukewa. Ya jefa leɓɓan shi na ƙasa cikin baki yana cizawa. Afnan, ba ni ruwa. Na gudu ta juya ta je ta ɗauko ta miƙawa baban, ya duka da kanshi ya ɗora Aliyu a baki. Ya sha sosai sannan ya cire bakin shi. Kairan insha Allah. Hakika na yi matuƙar baƙin ciki a yau. Ba na rasa aikin ka ba kuma na tunani inda za mu sake maƙalewa ba. Sai na wannan mugun ƙazafi na sata. Ina roƙon Allah ya tozarta su fiye da yadda suka yi mini. Ya ɗarsa musu ciwon da ɗacin rai fiye da yadda na ji a yanzu. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Gyaɗa kansa yayi. Sun san ba zai sake magana ba ko da ko za a haɗa mishi duka, ko da ko za a naɗa mishi duka ko a haɗa duka duniya su tambaye shi, ba zai taɓa magana ko ya kare kanshi ba. Haka banzar zuciyar shi take, kuma haka zai kwana cikin rawar jiki da ɗacin rai. Gwaggo Salama ce ta tsitsiye musu yayin da kawu Habu yake jin kamar ya je ya kwaso musu 'yan sanda tsabar tafasa. Mama ce ta miƙar da shi ta ja shi har ɗakin shi. Ya zauna kawai bai ce komai ba. Afnan ta juya ta shiga cikin gidan. Kicin ta je ta haɗo mishi abinci. Tana ji su baba sun shigo sai mai da zancen bayan Gwaggo Salama take. Hakan na sake tuka zuciyar Afnan. Lokaci lokaci sai ta share hawaye ta ji Allah ya isa. Har ta gama ta ɗauka ta nufi ɗakin shi, mama na fitowa ta shiga. Afnan ki je. Afnan ki je. Ya faɗa jin ta ajiye tire ɗin takin motsawa. Ba zan iya ba yaya, ba zan iya tafiya na barka cikin wannan halin ba. Juyowa ya zuba mata duka idanuwan shi da ba su dawo daidai ba. Sai kuma ya sake rintsewa. Ban san mene musu ba da na cancanci haka. Duk iya tunanin da zan yi na yi na kasa gane dalili. Numfashi ta ja ta zauna a gaban shi. Ba su da wani dalili sai na zalunci. Shekara nawa kana tare da su, ashe ko kowa ya yarda shi ogan ba zai yi bincike ba? Wane ne zai zauna da kai bai san kyakkyawan halayenka ba yaya? Ka daure ka cire wannan magana a ranka, kar ya taɓa maka lafiyarka. Ba mu san ya za mu yi idan hakan ta faru ba. Kai ne hasken mu, ba ma fata ko ƙuda ne ya sauka a kanka, dan zai iya haddasa maka wani ciwon. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke ya janyo tire ɗin. Ba zan iya ci ba Nano. Ni ma Allah ba zan ci ba in har baka ci ba yaya. Idanuwa ya sauke. Ta sani ba zai iya barinta ta kwana da yunwa ba ko da kuwa menene dalili. Balle shi har shi ne zai yi yunƙurin yin hakan. Baya wasa da ita a kome nashi. Kuma ya santa idan ta yi rantsuwa hakan ne zai faru. Abincin ya ja suka fara ci a tare har suka gama babu wanda ya sake magana. Ya miƙe ya gabatar da isha'i wacce bai yi ba. Kafin ya juyo ya kalle ta. Yau kuma a nan zaki kwana ne bestie? Murmushi ce ta ce in zaka bar ni tsaf sai in kwana. Bana so in tafi ka faɗa tunanin abin da ya faru har ranka ya zo ya ɓaci yanayinka ya sake canjawa. Hakan ba zai faru ba nanin yaya. Na riga na rufe babinsu insha Allahu. Murmushi ta saki ya ɗan mayar mata ta ce idan kai zan ji a jikina yaya. Ɗan sake murmusawa kan ya ga da kai ta tattare kwanon ta fice. Panadol da sha ya kwanta. Sai dai tuni bacci ya ƙaura daga idanuwan shi. Wayar shi ce take ruri sai dai ko ji bai yi ba. Duk yanda ya so ya daure kasawa ya, wata zuciyar na jin zafi ƙwarai. Wata zuciyar kuwa na ta aikin tambayar shi yanzu me zai yi bayan dako da lesan. Ta ina zai samu sauran kuɗaɗen ciyar da su da kuma shayar da su ya tufatar da su ya kuma biya kuɗin jinyar baba. Ga karatun Afnan.
Sai hawaye suka fara sintiri a kan fuskar shi, suna shiga har cikin kunnuwan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.